Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 27 wanda Malam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi shugaban matasa Malam Hussein wanda aka fi sani da Tawayye a kan lamba 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tanki. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمياء وقلوبا غلفة وآذانا ثم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ma Allah godiya wanda ya nuna mana kuma wannan rana, ita ce yawmul khamis, wadda muke 29 ga wannan wata na Rabi'u Thani, hijirar annabi tana 1444, wato daidai da wannan wata na 11 na 24, miladiya tana 2022, inda bi idnillah za mu ci gaba ne inda muka tsaya a cikin darussanmu da muke yi a wannan littafi na Rahabiyya, littafin da yake magana akan abin da ya shahi gado. To bayan abubuwan da suka gabata wanda aka karanta, wato na al-furud al-muqaddara, to mun shiga babi na abin da ya shahi wato asibiti. To shi ma wannan babi an karanta shi gaba ɗaya, an yi bayani a kansa. To akwai babi wanda za mu shiga kenan na gaba, shine babul hajab. To wannan babi na ta'asibitin da ya ƙare, yana da kyau a yi tambayo cikin shi kayan a shiga cikin hajjikin, da shi ma babi ne muhimmi wanda idan mutum cikin gado ya fahimce shi, to zai gane inda zai mai da dukiya. To cikin shi za mu wasu tambayoyi kafin mu shiga cikin sabon babi. Tambaya ta farko, shin menene da asibicin da? Me ake ce ma menene asibiti? Asibiti ai larabci ne ko? Menene asibiti? Me ake ce ma asibiti?
Kamar kwashe.
Kwashewa. Me za a kwashe?
Kamar dukiya.
Dukiya a kwashe. To ya ta kashi nawa kenan tunda kwashewa ce ko kullum kwashewa?
A ya kai kashi.
To
Akwai wanda yake duka yake kwashe, akwai sai an rabo kuma sai ya kwashe.
sai ka kwashe. Sannan akwai inda yake sai ka kwashe baki ɗaya, akwai inda yake kana jira kai ma tunda akwai masu rabo sai an ba su ko? To su masu asibicin sun ce kashi nawa? Masu asibiti masu kwashe ko abin da ya saura su kwashe. Aha, kashi uku.
Akwai ta'asib bin nafs,
Eh, akwai wanda yake yana asibiti bin nafs, to bin nafs da kanshi.
wanda yake asibci
Eh, bil ayr
wanda yake asibci ma'a.
mal ghair. Kenan kashi uku ne asibiti ko? Akwai wanda yake kamar da kaji an faɗe shi, akwai su waɗanda yake bin nafs, akwai bil ghair, akwai mal ghair. Misal in bin nafs, misal guda wanda yake shi yana asibiti ne bin nafs. Eh, Kamar mahaifi ko ɗa, to wannan su bin nafsi ne, to ya isa misalin. To bil ghair fa, in an ce wannan yana asibiti ne bil ghair, kamar
Kamar 'yan uwa da tare da 'yan uwa mata da tare da 'yan uwa maza.
‘Yan uwa mata?
Tare da 'yan uwa maza.
To, aha, kana ka kai ma. Eh, bil ghair ne ko ma al ghair kakkau? Akwai bil ghair, akwai ma al ghair. Kamar shigen wanga da ka shigen wajen bil ghair, ko a ce diya da ɗako. To ma al ghair wannan sai ka ce kamar yawwa, kaga ma'a ne ita wannan ma al ghair ne ta zan tana samu wannan asibiti. To wannan shine asibiti, kuma su ne waɗannan masu yin asibitin. To yanzu akwai wasu tambayoyi tun da mun san asaba, mun san nau, mun kuma san zawal furud, mun san fardu kullu wahid ko? To yanzu za a kawo misali tambayoyi akan mas'ala ce za a kawo abin da ake buƙata cikin ta ita mas'alar. In akwai asib ka faɗi asibi ne, ka faɗi nau'akin asibicin shi, kuma ka faɗi in yana cikin zawal furud, sannan ka faɗi me zai samu. In gane? To tambaya ta farko a riƙe, kai ne aka gaya ma mace ce ta mutu. Ta san mace in ta mutu ko ta bar mijinta. To sai tabbar mijinta, da tabbar mijinta sai tabbar binti ibn yadda, sai tabbar kuma ‘yar uwarta shaƙiƙiya guda, sai tabbar kuma akh li'ab, ɗan uwa wanda aka haɗa mahaifi da shi. Nawa kenan? Zauj, binti ibn, shaqiqa, akh li'ab, su huɗu kenan ko? Su aka baro. To yanzu abin da ake buƙata cikin wayannan guda huɗu, tunda an ce ka bayyana in akwai asaba ka faɗi, in babu kuma a wuce. Yanzu in muka ɗauki shi zauji aka fara kawo, cikin ina zaka ɓangaren ina zaka sa shi, asibi ne ko ne?
Wajen masu farilla.
Shi zauji ba asibi ba ne. Cikin maza shi ne ake fidda wajen asibiti ko? Daman mata babu, akwai asiba cikin mata ko sai ma alkhairi ne. To amma haka babu mace asiba ko? To kenan a nan miji shi daman cikin maza shi aka fidda, masu asibiti duka maza ne, amma cikin gado an fidda miji, shi ba asibiti ko? To amma kuma tunda ba asibiti yana da ni, yana da farillashi. To kahin mu san farillashi mu komo wajen binti ibn. Binti ibn tana ciki, ita menene, asiba ce ko me?
Ma farilla ne.
Eh, ita ma farilla ce ke gare ta. To shaqiq kafa, ita mi ce ita ma? Eh, haka kawai asiba kai tsaye ko sai an haɗa wani abu ma alghair ko? To akhli abi fa,
Ma shi faruwa ne.
a wai menene matsayin shi nan? Kai ba mu kai ba ai wajen zancen.
Shi bai da.
Shi a nan wurin tun da kamar yanzu yana cikin asibai ko ba shi ne ake so a gane. Akhli abi yana cikin asibai ko ba ciki duka kwata-kwata. Akhli abi fa, Akhli abi aka ce shi namiji ne fa. A ba shi ba, ba nan ba ake nufi, kamar shi akhli abi ake son, eh, yana ciki ko shi ne ake so da farko. Ai ba mu kai ba wajen abin nan, wajen mu san kamar yadda za a raba. Shi dai ya ce a bayyana asaba. Kenan a nan wurin asibi ne ko? To yanzu bari mu komo dai wajen raba ta. To tunda yanzu Mace ce ta mutabbar zaujikinta, zauji muke gare shi nan wani, mi za a bashi? Ruba, saboda akwai ɗiyar ɗa. To ita ɗiyar ɗa muke gare ta? Nisfi gare ta. Shaqiqa tana tare da, saboda tana tare da binti ibn. To shi akhlil abi shi ma namiji ne, yana yami, yana asibiti. Kuka ce akwai wanda ya tsare shi nan cikin wa'yanga? Eh, wa tsare shi? Shaqiqiya. To shaqiqiya tana tsare shi?
Tana saboda nan ita ma farilla ce.
A'a, ba shi ba wa farilla. Ita can a gado yanzu idan mutum ya mutu aka ce ga ƴar uwar shaqiqa ga ahlul abi sai ta tsare shi gado. To shine abin da ake so a gaya. Kenan ba ta tsare shi nan wani, amma akwai abin da ya sa kamar zai rasa gadon ko? Ai ba ita ta hana shi gado ba ko? Yanzu idan to mun ce binti ibn tana son shaqiqa, to nawa za a kai masalar kenan?
Sai ta kai 12.
Eh, 12. In ka ce to tsashi da ce 12, me yasa ka ce 12? A nan wurin da ya zaujin ya kaso
Nan zauji rubu'i.
Rubu'i yake so. To ya aka ka kai ta 12?
Ita ma tana
Wai don ka dinga lura, in ka ce 12 akwai abin da yasa za a kai ta 12. Tunda yanzu mas'alar rubu'a ne kawai ke ciki, rubu'a ne kawai ke ciki ne. Kenan ana iya isuwa ma da shi ko in kamar tunda yanzu babu abin da za a cewa yanzu inda akwai wani mai son ko yawwa sai a buga a samu 12 ko. To yanzu kuka ce nawa za a kai ta? Huɗu za a kai ta. In an kai ta huɗu, shi zaujimi za a bashi ɗaya cikin huɗu, binta ibn biyu cikin huɗu, shaqiqa ta ɗauke guda. To akali abi me yasa bai samu ba? Eh, saboda babu. Kawai shi kenan, saboda babu sai rasa.
Nan saboda shaƙiƙiyar an ba ta aiki farilla. Nan shaƙiƙiya an ba
Eh, kenan shi shira da haka inda akwai abin da zai saura sai ya ɗauka, tunda babu sai ya faɗi. To wannan an fidda komi nata. To yanzu a komo mas'ala ta biyu. Idan mutum ya mutu hayyo ya bar matar shi ɗaya kenan ko, ya bar mahaifiyar shi, ya bar ɗiyan shi mata guda uku, ya bar ɗansa. Mun gane, na farko dai mahaifiya, uwa, iya mata uku da namiji guda. To yanzu nan zauja cikin me za ka ɓangaren ina za ka sa ta? Furud ko? Ita tana cikin ashabul furud. Ummu fa, uwa tana ciki. To salatu banatin wa ibnan suna jira kenan ko? To tunda suna jira yanzu nawa za a kai mas'alat kenan tunda suna jira? Nawa za a kai ga zauja, ga ummu, ga salatu banat, ga ibn? Nawa za a kai ta mas'alat? Zauja muka ce nawa take so? Tumun. Uwa fa sudus take so. To kenan nawa za a kai mas'ala?
Ta kai 20.
Eh, dama sumun da sudus in sun haɗu babu wani abin da za a yi sai an kai mas'ala 24 kahin mu kai wancan inda za a me yasa za a kai ta 24. Daman da sumun da sudus sun haɗu mas'ala ba ta rabuwa sai ta kai 24, saboda ba yadda za ka fidda sudus da sumun in ba ka kai ta 24 ba. Kenan kaga in ka kai ta 24, zauja nawa za ka ba ta cikin 23 ko? Uwa kuma nawa? Bi eh cikin 24 nawa za a bata? Huɗu ko? Kenan nawa ka hudda cikin 24? Bakwai ka hudda. Sauran nawa? 17. 17 ne? To 17 kenan shine wa'annan salatu banat da ibn. To shi ma kenan karewa abin zai, amma dole ai tafsir mas'ala ba mu kai gare shi ba, sai an kai ta kai wajen nawa ma. To sai tambaya ta gaba, mutum ne ya mutu ya bar mahaifinsa da ɗiyarsa da ɗiyar ɗa da kakarsa ta wajen mahaifiya.
Ya bar mahaifinsa, ya bar diyarsa, ya bar diyarda kakarsa ta wajen mahaifiyarsa. Kenan ana wurin shi uba ina za mu jefa shi? Wajen mi za mu jefa, fard ko ta'asib? Eh, ina za a jefa shi? Fard. Fard da farko, yau ƙarshe fa. To shi kenan mi za a bashi? Sai zan yana mi kenan. Dama ana so a san in ashabul fard ne koko yana a asibiti. Kenan nan gama mishi zaku ko? To fard da ta'asib. To bintan fa, diya mi take dana? Farillata. Binta ibn fa, eh, fard ita ma take da. Jadda fa, ummul um, eh, ita ma fard. To yanzu tunda mas'ala haka take, nawa za a kai ta tunda ga binta, ga binta ibn, ga jadda, nawa za a kai ta? Eh, shidda. To an kai ta shidda. To in an kai ta shidda, wa za a fara fidda mai yawa? Binta nawa za a bata? Eh, a bata uku cikin shidda. Uba fa a bashi sudusin shi ɗaya. Binta ibn a bata ɗaya, sudus gare ta nan, sudus gare ta binta ibn. Me yasa? Eh, me yasa aka bata sudusin? Eh, saboda diya ko. Bint da binta ibn in su gagamu da ma haka nan, waccan ta ɗauki nisa, waga ta ɗauki sudus. Jadda fa, eh, to nawa yi saura? Eh, komi ya ta yi daidai kenan, kowa ya samu rabon shi. Yau uba da kuka ce sai ƙarshe za ku ba shi wani abu. Kenan nan wurin bai yi ba, me yasa bai asibiti ba a rago ba. To sai ta ƙarshe, mutum ne mace ce ta mutabbar mijinta, ɗan uwanta shaƙiƙi namiji, da kuma ‘'yan uwanta ashiqqa mata shaqiqata guda uku, zaujan wa akhan shaqiqan wa thalatha akhawatin shaqiqat. Kenan yanzu nan zauji me yake da ana fardin shi ko akh shaqiq? To thalatha akhawat shaqiqat su ma sai su gamu sun zammi su a nan wurin sun zammi su ma thalatha akhawat asibai, eh, lil ghair. To yanzu kenan nawa za a kai mas'alar? Ga zauji, ga akhin shaqiqan da salasa akhawat, nawa za a kai ta? Zaujan. To miji za ka ba ɗaya cikin takwas ko me? Mace ce ta mutu fatabbar mijin, takwas za ka kai ta. Wane ne ce takwas? Ka ce takwas, ka mai da shi mace kenan ko ka mai da shi zaujin? Eh, nawa za a kai ta wata kwana? 12. Me yasa za a kai ta 12? Me rubu'i nisfi gare ko? To ai babu wata farilla banda nisfi. To tunda babu farilla banda, nawa za a kai? Biyu ya isa ma. Sai dai kamar wajen tashil mas'ala a ga yadda za a yi da kai har wajen 10 hakan, sai dai wajen tashil mas'ala kawai. Amma da ma ai gane fard nan wani nisf ne yake so shi kenan. Shi kenan an kai ta biyu aka bashi gudan su can, ka gane? Misali kaddarta an miliyan 10 ne sai abin ya zo daidai. In an bashi biyar, nawa za su saura? Biyar za su saura. To kaga sai a yi kaka, shi ya ɗoke, aka shaƙiƙa ya ɗoki biyu cikin miliyan 5 da suka yi saura, su salasa akhawat kowa ɗauki guda guda. Shi ne in yanzu shi ne kamar wajen tasihi sai a kai ta 10. Wannan sai tasihi, sai mu je tasihi kenan. Tasihil mas'ala ake ce mishi, tunda yanzu ɗaya baya rabuwa da su wa'annan. Ga salasa akhawat, ga shaqiqi, shi da kanshi kan bacin mace biyu yake, kaga su wajen biyar kenan, kuma ka ba su guda kenan, ba da zai ya rabu da su. Sai an yi tasihi sai a gane kenan da duka abin zai tayya.
To in an kai ta 10 sai ya zo daidai. Wancan an ba shi rabin shi, su kuma biyar nan shi yana da biyu, su suna da ɗaya ɗaya. To wannan shi ne dai tambayoyin da suka sauƙaƙa, sai a buɗe sai mu karanta yanzu babin da za mu shiga ciki. To bismillahir rahmanir rahim. Babul hajbi. To wannan babi ya zo bayan babu ta'asib ko? Wannan babi da za mu shiga shine babin da yake muhimmi ƙwarai cikin gado. Babi ne azim fil fara'id, azim ne malamai suke ce. Babi ne mai girma ƙwarai cikin fara'id. Saboda suna cewa ya harimu ko ala man lam ya'rif al-hajb an yufti fil fara'id. Haramun ne qata malamai sun gamu. Istilah ne sai su ce man'u man qama bihi sabab al-irth min al-miras bil kulliyya. Akwai bil kulliyya ko? To yana zawwa haka sai su yi ta'arifin shi haka, su ce a istilahi in sun ce alhajibu sai su ce wani mana'i ne, man'u man qama bihi, hana wanda duk ya tsaya da wannan man'akin, wanda ya tsaya da shi sababul irs, ya hana shi min al-irs, daga samun gada. Wani man'a ne duk man kama bihi sababul irs min al-irs, shi man'a ne. An ce hajib kamar shi kenan, in an ce kama ka samu hajib to shi kenan, ko ya zan hajib isqat ne ka samu, ko hajib hirman yana zawa haka ne, ko hajibun bil awsaf ko hajibun bil ashkhas yana zawa haka. Shi bil awsaf da mun riga mun shi, wanda yake ba a magana shi da kuka yi zancen wa yamna'ul miras wa yamna'u ash-shakhs min al miras wahidatun min, kaga nan kaga man'un bil awsaf, in ka diba awsaf ne sai a ce riqun qatlun ikhtilaf ɗin, kaga duka awsaf ne. Wannan daman babu maganar gado ga wanda yake yana da ɗaya daga cikin wayannan. To akwai shi hajab bil ashkhas, shine kamar a samu hajab na nuqsan, ana ce mishi hajab bin nuqsan, kama ka samu hajab amma an rage ma abin da zaka samu. Akwai wanda za a sa ce ya samu hajab bil isqat, kama an tsare shi cikin gado shi kenan ba shi ba gado. Mun gane? To yana buƙatar mutum ya san akwai mutanen da yake kamar su ba zancen hajib isqat ya shafe su. Kaga al'abawani cikin gado ba zancen faɗo su ko, azzawjani sai alfar'ani. Kaga waɗannan guda shidda ba yadda za a yi su faɗi cikin gado. Uwa da uba in akwai su ba yadda za a yi su faɗi. Mata da miji duk wanda ya mutu sai wani ya gari, ko uwa kenan, sai far'an ɗa da iya. Kaga wannan ba yadda za a yi su faɗi cikin gado. Mun gane? Sai dai kamar cikin su a ce wani hajibu naqli ya same shi. Yanzu kaga zauj yana iya samun hajibu naqli, tunda kaga yana ce yanzu nan mun ce ana bashi nisif, kuma wani lokaci sai ka ji an ce to robo, to da kaji an ce ya koma robo an mai hajibu naql, an cira shi, bai faɗuwa amma an cira shi. To haka ma zauja ita ma dai ba ta faɗuwa amma tana samun hajbu naql. Kaga sai ka ji wani wuri an ce ana ba ta rubu, wani wuri kuma ana ba ta sumun. Kenan da kaji an ce ana ba ta sumun, an samu hajbu naql, wani ya cira ta kamar yadda za mu shi. To kaga waɗannan azzauj da zauja kenan. To yanzu idan ka koma wajen alfar'an kenan ko alfar'an, yanzu kaga in ka ɗauki ɗiya ko, yanzu ɗiya tana cin me? Nisf, kaga ai fard kinta ne ko? To amma kuma tana iya naqal daga min al-fard ila ta'sib, kaga ai fard kinta sai fi mata, amma in tana tare da ɗan uwanta sai mata naqal daga wannan fard kin sai ta koma ta'sib. Mun gane? To haka nan in ka ɗauki bint da ukhti shaqiqa, bint da ukhti shaqiqa, Ka gani yanzu ukhtu shaqiqa tana samun me? Tana samun farcinta, ko in tana tare da bin sai ta koma tana jira, ko in tana tare da kuma ɗan uwanta ukhtu shaqiqa, to shi ma ka ganin wurin ya hana ta fard, ta koma ta'asib. To haka nan in ka ɗauki uwa, shi ma hajbu naql kake samun ta. Kin hajbu naql, ita uwa tana iya ta samu farkinta na farko thuluth. To wani lokaci sai ka ji an ce an kai ta sudus. Gane? To duk wannan yana iya faruwa. Haka nan in ka ɗauki mahaifi ko mahaifi kaga yana iya samun, yana iya kwashe dukiya. To amma in akwai ɗafa, kaga dole ne sai ya koma farkin shi in akwai ɗa. To kakafa shi ma haka ne, ko in ba uba kenan ko. To amma kamar yanzu cikin mutum 25 da suke gado, mutum nawa muka ci Abbas faɗuwa cikin gado? Mutum shidda. Sura nawa? Sura 19. 19 nan duka suna iya su faɗi. Mun gane? Suna iya su faɗi cikin gado kamar yadda za mu ji. Mun gane? To abin yana zawa haka, kuma yana iya zuwa ka gabbanat yanzu in bitu guda ce a bata nisifi, amma in sun zan bi uku sun zan kamar sai dai su je su yi tarayya wannan, ko su 100 ne sai a ce su yi tarayya su lissanin nan. To haka ne abin zai tafiya kamar yadda za mu ji. To shine mala ya ce babul hajbi wal jaddu mahjubun anil mirasi bil abi fi ahwalihi thalathi. To sai fara da aljad, kaka. An gane wannan? Mun ce kaka kullum wani kaka ko abil abil abi ko abil abil abi, sun ta haccan sama kenan ko, shine kaka. Amma yanzu in ce abil ummi, baban uwa, shi ba shigowa na ta haka ba a magana shi ma. Shi ne yanzu nan wani ana maganar wanda yana gadon ma, ba wanda baya gado ba, yana cikin zawal arham. Kakan da yana gado shine wal jaddu, shine ake magana nan, shine aka ce mahjubun anil mirasi bil abi. Kaga mahjub abin tsarewa ne anil mirasi daga gado baki dai. Mun gane? Ayoshe bil abi, in har akwai mahaifi to shi kaka ba zai yi gado ba. Me yasa ba a gama su yi gado? Kaka da uba a gama su yi gado, ai shi haife shi. An ce ka mutu ga babanka ga kakanka, wannan kakan shi haifi babanka, to aka ba babanka aka hana mishi? Saboda ni, saboda ta shi ne za ka shigowa, kaka ta shi ta uba zai shigowa. To ta hanyar da zai shigowa an daɗe, ta hanyar da ya shigo kai an rufe ta. Gane? To shine tafi ahwalihi salas, cikin halaye guda uku, cikin halaye guda uku da mahaifi yake da cikin halaye guda uku da kaka yake da, duk suna tare waɗannan halaye. Halaye guda uku shine ko a bashi fard, ko fard wa ta'sib, ko ta'sib. Dama uku ne kenan. Uba na asibiti ana iya bashi farillar shi ya zaman shi, ana iya haɗa mashi fard da ta'asib. Haka nan kaka ana iya bashi fard ɗin shi, ana iya na asibiti, ana iya haɗa mashi. To cikin waɗannan halaye guda uku, kaka uba kenan ya sha mace, kaka ba zai samu hakan uban nana. Eh kenan. Kenan kullum ka zo gado ka tambaya, shin in an ce ma kaka yana nan, sai ka ce akwai uba. To da ka ce akwai uba, in an ce ma akwai uba sai ka ce to kaka bai gado. To amma yanzu in baka sani ba aka ce ga baban mutum ga kakansa, in baka sani ba me zaka ce? Duk abu guda ne. Yace har ma an bashi balle baban shi shi ma. To shikenan abin ba haka nan ba ne. To kenan in kai zige ka san wannan, ka haddace abin da mun ka kawo shi ga kanka, to shikenan. To sai na gaba sai ce wata squtul jaddat min kulli jiha bil ummi fa fahamhu wa qisma ashbaha. Yace kuma wata squtul jaddat za su iya faɗu, za su faɗuwa dukkan jaddat. In an ce jaddat kakanni mata kenan.
Za su iya faɗuwa. To a nan wurin an ce kakanni mata, ana nufin ummul um, tun da duka shaddat masu gado kenan ko, ummul um da ummul abi da ummi abil abi. Mun gane, su ne jaddat. Sannan daga ba zai kawo abin da ya ce wakati ma ashbaha. Kenan da farko dai an ce jaddat, kakanni na mutum mata, sai ya sa wadda ta haifi mahaifiyarsa, ya sa kuma wadda ta haifi mahaifansa, kuma baban baban babansa. Mun gane, su ne waɗannan jaddat. To duka waɗannan in an ce jaddat, ta ɓangaren uwa da ta ɓangaren mahaifi. Mun gane, to duka waɗannan jaddat ɗin in an zo gado suna iya faɗuwa bil um. Mun gane, da an ce maka mutum ne ya mutu amma ya bar mahaifiyarsa, to sai aka ce mashi akwai fa kakarsa wadda ta haifi uwarsa, kuma akwai kakarsa wadda ta haifi babansa. To in akwai wannan uwar ta shi wanda ya mutu akwai uwar shi, to sai ka ce su kakanni mata duka sun faɗi. Dawa to da uwa suka faɗi dai ko? To ita dai yanzu in ka ce kaka ta wajen uwa ta faɗi da uwa, akwai alama mai ƙarfi ko wadda take nuna kenan kan cewa ba ta gado kenan in akwai ta, saboda daman ta ita ce za ta shigowa, ita uwa uwa ta uwa za ta shigo, to uwa tana nan ta tare. To amma in an komo wajen kaka ta wajen baba, me yasa kuma ita uwa ta tare?
Saboda akwai ƙaraba. Uwar ta kusa da
Uwar ta fi kusa ko bil umuma, wajen umuma ta fi kusa ko zai akrabu man yarisu bil umuma, saboda akrabu ce man yarisu bil umuma. Wajen dai umuma ce wajen a ce mahaifiya, in an ce kuma ga uwa, kuma ga uwar baba, uwa fa wadda ta haifi wanda ya mutu, kuma ga uwa, sai an ce uwar babansa kenan wacce ta fi kusa bil umuma kenan wagga kenan shi da haka nan ne kenan hayyo sai tattare waccan ta wajen ta tattare ta wajen mahaifi. To shine watasqutul jaddat min kulli jiha bil um fa fahamhu. Malai ce ka fahimci fa wannan, wa qis in yaso kana iya ka gwalgwada ma ashbaha abin da ya kama da haka. Kenan an ce wagga kaka ce ta wajen uwa, ai ba na ba ta tsaya ko har abin da ya sama uwar uwa uwa haka nan, haka nan ma ummul abi in ka sai ita ma haka nan ne, duk abin da yi sai ka gwargwada da amma ashbaha abin da ya kama da haka. To sai baiti na ƙarshe, baiti uku za mu ɗauka a haddace su. Wa haka zabnul ibn bil ibn, wa haka zabnul ibn bil ibn. Mun gane haka ne fa, kamar yadda kaka uba ke tsare shi, kamar yadda uwa take tsare kakanni, to mala ya ce haka za ibn al ibn bil ibn. In an ce maka ga ɗan ɗa, ga ɗa cikin gado, to ba a maganar ɗan ɗa. Ka mutu ga ɗanka na tsatso, daman kana da wani ɗanka misali namiji ka ya aure ka haife shi, sai ka rasu kayan mahaifinku ya rasu. Kenan da mahaifinku ya rasu sai ya bar wannan ɗan uwan naka, sai aka bar wanga ɗan ɗakin. To kenan tunda akwai ɗa ba a maganar ɗan ɗa. Kenan nan wurin kenan shi ɗan ɗa ya faɗi bil ibn. Kuma har yau mi zai fitawa nan? Mi zai fitawa nan? Ibn al ibn da bintul ibn ko ya dama ba ta shigowa nan saboda akwai ibn kenan. Fala tabghi an al hukm as-sahih ma'adila, kamar kace fala tab'i ma'adila, kakkai nemi ma karkata, ma'adila karkata, an al hukm as-sahih, daga wanga hukunci ingantaccen hukunci wanda aka ga makansa, shine in akwai da dan da bai gado. To wannan shine al-hukm as-sahih. La tab'i la tatlub kenan ma'adila, kar ma ka yarda ka nemi mi ka karkata an al-hukm as-sahih, Daga wannan hukunci ingantacce. To wannan shine kenan baiti guda uku wanda ayi ƙoƙari a samu a haddace su a hankali, saboda kun ga babul hajb yana da ɗan baitutuka shi ma, baitutukan ga sunan sun kai 10 malam, ko sun yi 10. To kenan amma in an bi su a hankali, in ka ɗauki da yawa sai kaga har da ta ba ta zamana. Ban sani ba ma wancan furudul muqaddara ko ya zamana, akwai wanda haddace duka. Ko dai ta yi ake ta yi. Wannan babul hajib kowa sai ya haddace shi. An shirya kowa ya haddace shi, kowa ya haddace shi babul hajib. Gobe ma insha Allah shi za a maimaitawa, inda gobe ba mu zamana ba, gobe akwai abubuwan da za a yi, sai dai wanda ya zo sai a yi takarar a tsakanin wani sati a ce sun tunnina wa'incan ma da ba a yi ba kuma a samu a yi ta maimaita shi kafin a zo gare su. To mu ɗauko mu farko har mu zo wurin kenan, sai mu ɗauko ina za mu ɗaukowa saboda babu ta'asir ko don mu samu mu maimaita wanga da kyau babu hajar. Mu koma babu ta'asib, sai mu yi takararkin babu ta'asib, in yaso sai mu shiga babu hajar. To bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. تعصيبي بكل قول موجز مصيبي من القرابة أو الموالي
وكان ما يثبت بعد الفضل وهو أخو العصبة المفضلة
كالأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد والأخ وابن الأخ والأعمام والسيد المعتق ذي الإنعام، وهكذا بنو جميعا فكل ما أذكره سميعا لذي البعد مع القريب في الإرث من هزم والأخ والعم لأم وأبي أولى من المدل بشاتر النسب، أخو مع الإناث يعصبانهن في الميراث.
والأخوات إن يكن بنات فهن
ما هن معاصبات نساء ترا عصبا إلا التي منت بعتق. وأبو الهجبي عن الميراث بالأب في أهواله. همه وقسم أشباها، وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. ميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه، وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث. جدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أهواله الثلاث. وتسقط الجدة من كل جهة. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث. وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا.
تبغي عن الحكم الصحيح.
Waljaddu shi kaka mahajubun, wato mahajub ne, abin tsarewa ne anil mirasi daga samun gado bil abi inda akwai uba fi ahwalihi salas cikin halayen nan guda uku da kuka sani. Wa tasqutul jaddatu, wato suke iya faɗuwa kakanni mata min kulli jiha ta kowane ɓangare, ɓangaren uwa da ɓangaren ubakin bil ummi inda akwai mahaifiya. Fa fahamhu, ka fahimci wannan wa qisma ashbaha, yaso sai ka kiyasta ka gwalgwada abin da ya kama da haka. Wa haka zabnul ibn bil ibn, haka in ka ɗauki ɗan ɗa sai ya faɗi in akwai ɗakin. Fala tabghi, kar ka nemi anil hukm sahih daga wannan hukunci da aka gaya maka ingantacce ma'adila wata karkata. Wal jaddu mahjubun 'anil mirasi bil abi fi ahwalihi thalathi. وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه.
وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد معزول عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث.
Na'am.
وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد محجوب عن الميراث
بالأب في أحواله الثلاث.
وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا.
والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث.
وتسقط الجدة من كل جهة للأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث. وتسقط الجدة من كل جهة للأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن
في
بالأب في أحواله الثلاث. وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وإن أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح.
A nan wurin, salam, kai za ma tambaya. A nan wurin ya ce wal jaddu mahjub, sai ce kuma wata suqutul jaddat. Ya sauya kalmomin guda biyu ko akwai sauyi ko? In ka ce wata suqutul jaddat, ana gane kan cewa ba zancen gado wajen zancen gado ya kawar ko. To nan da ya ce wal jaddu mahjub, ayi hajab? Hal huwa hajab naql am isqat? Hajab naql am isqat? Yace mahjub, hajab naql ko hajab isqat? Da ya ce wal jaddu mahjubun anil miras bil abi, mahjub hajab kin nan an ce hajab iri biyu ne, akwai hajab naql, akwai hajab isqat. Wanne ne yan mishi? Eh, nami shikenan. In akwai uba, komi ba a bashi, komi uban baya ba kaka, komi baya bashi. Wa idza hadara al-qismatu ma ba ta shigowa. To wal jaddu mahjubun 'an al-miras bil abi fi ahwalihi وتسقط الجدة من كل جهة بالأم ففهمه وقسم أشباها. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الساهيه معدلة. والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدة
بالأم فافهمه وقس ما أشبه.
إيه.
وهكذا
إيه. تبعي عن الحكم الساهيه معدلة. والجد مهجوب عن الميراث بالأب في
أحواله
ثلاث.
وتسقط
جدة
من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه.
وهكذا ابن الابن.
وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن
Haka mata a rufe littafi ko? A rufe littafi ko hayo bai shiga ba.
عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث. وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا.
والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه.
وهكذا ابن الابن بالابن فلا
تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدة من كل جهة
بالأم فافهمه وقس
ما أشبه. وهكذا بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. والجد مهجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه. وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن
الحكم الصحيح معدلا. والجد محجوب عن
تسقط الجدة من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه، وهكذا ابن الابن.
تبغي عن الحكم الصحيح معنيا.
نعم.
والجد محجوب عن الميراث للأب في أحواله الثلاث. وتسقط الجدة من كل جهة للأم ففهمه وقس ما أشبه، وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معنيا. والجد محجوب عن الميراث للأب في أحواله الثلاث. وتسقط الجدة